Kamar yadda muka gaya muku, wannan application da za mu yi bayanin shi a yau, application ne mai matuƙar amfani a gare mu, wanda yake shi wannan application ɗin za ka iya amfani ka tura saƙo a WhatsApp, ka shiga Facebook ka tura saƙo, ka buɗe bidiyoyi a YouTube, ka buɗe bidiyoyi a WhatsApp, ka buɗe bidiyoyi a Instagram, ka buɗe bidiyoyi a kowane website, ka yi searching a kowane website ba tare da kana da data ba. Kamin in ci gaba da bayani, idan wannan shine farkon zuwanka a wannan channel, ka daure ka danna mana subscribe, sa'annan ka danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗora su. Yanzu kai tsaye bari mu shiga cikin nuna muku wannan application ɗin. Kai tsaye abin da za ka yi a farko shine za ka shiga Play Store, sai ka yi downloading ɗin na Stark VPN Reloaded. Da zarar ka yi downloading ɗin wannan application ɗin, gashi kamar haka, kun ga gashi nan da alamar map na duniya da kuma arrow a tsakiyarsa. An rubuta mai Stark VPN Reloaded. Yawwa, kana shiga kai downloading ɗin wannan application, abu na farko da za ka yi shine za ka shiga cikinsa kamar haka. Idan ka shiga cikinsa kamar haka, za ka gan shi a hakan da wani gashi kamar haka, wani icon a tsakaninsa, icon a tsakiyarsa ja, wanda an rubuta ƙasansa disconnected. Yawwa, nan kuma sama za ka ga wasu abubuwa dai, zaɓi ne wanda za ka shiga kai ka zaɓi wanda ya ma daga ciki sai ka fito. Yanzu wannan application ɗin mun yi downloading ɗinsa. Kafin mu fara nuna muku abubuwa daga ciki, bari mu fita ku ga alamar domin yadda za mu nuna muku irin ainihin aikin wannan application ɗin. Kaga kamar haka. Yanzu bari mu shiga YouTube ku gani, ku tabbatar da cewa ba mu da data a wayanmu. Ka gani kamar haka. Yanzu bari mu shiga YouTube ɗin ka gani. Ka gani? Kaga bari ya buɗe. Ka gani yana searching, alamun cewa mi ba mu da data. Yanzu kaga kowane lokaci muka kai ba zai buɗe ba, saboda mi? Saboda babu data a wayanmu. Bugu da ƙari kuma, abin da zai sa kuma ka ƙara ganewa shine ba mu da datan, bari mu nuna ma, bari mu yi checking data ɗin ka gani a idonka. Misali, gashi kamar haka, *131*4#. Gashi bari mu yi checking tun da sim 1 muke aiki. Ka gani, sim 1 muka yi checking datan mu. Yawwa, kaga yanzu gashi nan ya nuna "You don't have any active bundle." Kaga shikenan, yanzu mun tabbatar da dai bamu da data. Na yi haka ne domin in nuna muku ainihin haƙiƙanin aikin wannan application ɗin. Yawwa, yanzu bari mu shiga mu nuna muku yanda yake aiki. Yawwa, abin da za ka yi shine shikenan sai ka zo ka jawo daga sama ka kunna datan ka. Bayan ka kunna datan ka, shikenan sai ka fito. Idan ka fito, za ka je sai ka danna wannan application ɗin ya shiga kamar haka. Gashi nan yana loading. Yanzu kaga ya buɗe. Yanzu za ka kula, ka ga ga wani icon ja a ciki, ƙasa kuma an sa 0B 0B. Nan kuma ga wani MTN 50 MB daily. Wannan shi kuma option ne wanda za ka iya shiga ka zaɓa dai yadda ya yi ma. A yanzu dai za mu nuna muku kwata-kwata yadda ake aiki da application ɗin. Ka ga nan option ne, za ka zaɓa abin da ya ma daga ciki. Sa'annan sai ka zo ka danna wannan jan icon da kake gani. Kana taɓa shi za ka gani ya fara connecting. Gashi nan yana connecting, yana connecting. Gashi nan yana connecting. Yanzu kaga wannan jan icon ya koma green. Yawwa, to yana komawa green, komi ya gama kenan. Yanzu kaga ga MB nan ya fara tafiya daga nan. Idan ka duba nan sama, ga wani key nan, alamun kenan yayi connecting. Shikenan, yanzu za ka iya tafiya ka shiga kowane irin website kake so ka shiga ka gani. Yanzu bari mu shiga WhatsApp ɗinmu domin mu nuna muku ku gani. Yanzu kaga Mun shiga WhatsApp ɗinmu, gashi ya buɗe, amma gashi kuma bamu da sababbin saƙuna daga ciki waɗanda za mu nuna muku. Saboda haka dai bari mu fito, bari mu shiga YouTube da ku domin mu nuna muku kai tsaye. Yanzu ga ni mun za mu shiga YouTube. Yauwa, gashi. Yanzu za ka zo can baya, ai mun shiga YouTube da bamu da data, amma ka ga me abin bai buɗe ba. Amma yanzu da yake mun kunna wannan abin, kaga ga su nan suna buɗewa, suna buɗewa, suna buɗewa. A ka gani ko? Ka gani? Ka gani? Ka gani? Yanzu bari mu danna wannan bidiyon ka gani, zai buɗe mana. Yauwa, ka gani? Ka gani ko? Ka gani? Yanzu zai buɗe. Ka gani ko? Ka ga ya buɗe ko? Gashi nan yana aiki. Ka gani ko? Ka gani? To haka wannan application ɗin yake aiki. Yanzu ko a kowane irin website ne ko application, ko kuma in dai yana aiki da data, za ka yi aiki da wannan application ɗin, ka yi amfani da shi. Matsalar network ne shi yasa yake wannan. Yanzu bari ka gani, bari mu fito mu je mu yi searching a website ka gani, domin mu nuna maka irin wannan application ɗin akan cewa ko ina yana aiki. Yanzu bari mu shiga Google mu yi search ɗin wani abu ka gani. Yanzu za mu shiga Google, gashi nan za mu shiga. Yauwa, yauwa, yanzu bari mu yi searching ɗin wasu wani abu dai mu gani haka. Yauwa, to bari mu shiga Lagos State School Reception ɗin nan mu gani. Yauwa, ka gani? Muna shiga, ka ga yanzu ya fara searching, ka ga ya fara searching. Yauwa, gashi nan yanzu zai buɗe mana. Ka gani ko? Ka gani ko? Duk wannan abubuwan idan ba data ba za su buɗe ba, amma dalilin wannan application ɗin ka gansu suna buɗewa, suna yin ayyuka da komai. Shi yasa. Yauwa, ka gani? Ka ga suna buɗewa ko? Ka gani? Yauwa, ka ga suna buɗewa waɗannan website ɗin. To haka dai wannan application ɗin yake aiki a taƙaice. Ka gani? Wannan application ɗin yana da matuƙar amfani, yana da muhimmanci a ce muna shi a wayoyinmu, domin ta yiwu lokacin da kake da shi ƙila baka, lokacin da kake son ka yi amfani kana wani wurin wanda baka da data, ko kuma baka da kuɗin sayan data, ko kuma a'a baka son ka sayi data a wannan lokaci. Kaga za ka iya yin amfani da wannan application ɗin domin ka yi me? Domin ka tura saƙon da kake so ka tura ba tare da wata damuwa ba. Yauwa, kaga bari mu sake shiga
tura saƙo ku gani. Yanzu saƙon.
Yauwa, sai mu sake shiga cikin WhatsApp. Yanzu kaga an turo min saƙuna. Yauwa, an turo min saƙuna, kaga ga su nan, ga saƙona an turo min. Yanzu kaga shikenan an turo min saƙo, kaga ga su nan, zan iya karantawa, zan iya karantawa. In voice ne zan iya buɗewa saboda na buɗe wannan application kuma gani ba tare ina da data ba. Yanzu bari in tura ma wani saƙo ka gani, bari in gani. Yauwa, bari in shiga wannan, ka gani? Zan tura masa saƙo, ka gani? Zan tura masa saƙo kuma zai tafi ba tare da ina da data ba, amma saboda na buɗe wannan application ɗin ina amfani da shi, sai in tura masa saƙo kuma ya tafi. Kaga saƙo ya tafi ko? Ka gani ko? Yauwa, haka dai ake amfani da wannan application. Yanzu bari mu shiga kamar Facebook haka ka gani, don ka gane ko ina ana iya aiki da shi wannan application ɗin. Bari mu shiga Facebook ka gani. Gashi zai buɗe, yana loading. Yauwa, gashi zai buɗe, ka gani? Kaga hotuna ga su nan, komai yana buɗewa saboda wannan application kuma ba tare da ina da data ba. Ka gani? Ka gani ko? Yanzu ka gani? Ka gani? Yanzu ko videos nake so zan iya kallon su.
Kuma bidiyo ne zan iya dubawa a ciki in kalla, gashi kamar haka. Ka gani? Bara na nuna ma, kaga yana buɗewa, kaga yana buɗewa. Yanzu bara ka gani, yauwa. Kaga bidiyon ko? Gashi nan yana buɗewa, bidiyon zai fara aiki kamar haka. Ka gan shi? Yanzu yana loading ne, ka gani? Kaga bidiyon ya buɗe ko? Kuma ka san cewa, ka gani? Bidiyo ka ga su nan, za ka gan su suna buɗewa. Ka gani? Ka gani? Ka gani? Ka gani ko? Ka gani ko? Ka gani, ga su nan bidiyo ka Suna buɗewa ba tare da kana da data ba. Kai, wannan dai ina ganin abin da ya yi daɗi sosai, saboda kaga yanzu ko baka da data, baka da tsoron ƙila kana wani waje, ƙila baka da kuɗi, ƙila dai akwai dalilin da yasa baka so ka sai data a wannan lokaci, to zaka iya shiga ka yi amfani da wannan application ɗin na gashi kamar haka, wannan application ɗin na Stark VPN Reloaded. Za mu ajiye muku sunan wannan application ɗin ta yadda za ku samu damar zuwa ku yi downloading ɗin shi a wayoyinku, ku yi installing ɗin shi saboda ku ci gaba da amfani kuma ku ci wannan gajiyar. Saboda haka kada ka manta dai, idan yanzu ne farkon zuwa.